Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar la ilaha illallah. La ilaha illallah. Sheikh Abubakar Giro Argungu kenan. Wanda a halin yanzu insha Allah za a yi sallar jana'izar shi a nan filin Idi da ke a nan garin Argungu. Muna fatan Allah ya ji ƙanshi.
Ku ja gaba, ku ja gaba, ku ja gaba na sun ko.
Da inda an ka aje wallahi na isa. A koma can dai inda an ka saba. Wallahi na isa. Ka yi magana.
Sai can da aka saba da.
Ba sun canza Allah. A inda ake daidai.
Tsakiya nan ba tsaye. Tsakiya nan wurin. Tsakiya nan wurin. Wallahi nan wurin. Tsakiya nan bayan. Ba wanda ka mutu da.
Lalle ba wurin bugun mutane na sai dai a ce don Allah.
Ga ana sa ka ana nan ana faɗa ma.
Ana nan wallahi ana.
Faɗa wallahi. Ga ana ya
A kai ko faɗan mi na wata faɗan.
Ina ga wani kura ka tai.
Ba dan mutum na ba.
Ina gawa an aje ta ga.
Ai bai kamata a aje ƙasa.
Wani? Magana ya sama. Ni magana sun sauko. Na san kila shi wurin. Martaba ce. Kana ya zo. Ga ƙaro nan baya. Ga
Ina.
nan zan ta.
Ga Gombe can walla. Wala ga Kabiru Gombe can ya wuce.
Wannan zan ta. Haka zan ta.
Eh, ana nan muna ma masallaci.
Wallahi mutane ba su wuri a cikin.
Wasu iyaka wanda bai samu tsallake. Ko wasu iyaka wanda bai samu.
Inna lillahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai sauraro, kamar yadda kake gani a yanzu haka, wannan shine cikakken bidiyo da ake gudanar da jana'iza ta babban shehin malami Sheikh Abubakar Giro Argungu, wanda ake gudanar da jana'izar tasa a garin Argungun da ke jihar Kebbi. Kamar yadda kuke gani, dandazon al'umma ne dai suka cika suka yi tururuwa a maƙabarta domin gudanar da jana'izar shehin malamin Sheikh Abubakar Giro Argungu, wanda muke roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ji kansa ya kuma gafarta masa ya sa Aljannatul Firdaus ya masko masa. To wannan jana'iza dai da ake gudanarwa a yanzu haka a garin Argungun da ke jihar Kebbi, dandazon al'umma daga ko'ina da faɗin duniya, musamman ma manya-manyan malaman Izala da kuma malamai na Ahlus Sunna duka samu daman halarta wannan ta'aziyya ko kuma mu ce wannan jana'iza kamar yadda dai kuke gani. Shehin malami shugaban kuma Izala na ƙasa, wato Sheikh Bala Lau, yana ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci wannan jana'iza kamar yadda dandazon al'umma bai ba mu dama mu hango shi ba, kuma ba za mu iya gano muku shi ba a yanzu haka dai, sai dai yana daga ciki tare da shehin malami Sheikh Haruna Gombe, wanda shine sakataren ƙungiyar Izalar ta ƙasa, tare da wasu jigajigan manya-manyan malamai dai a cikin wannan maƙabarta dai. Kamar yadda kuke gani, dandazon al'umma dai kewaye a cikin maƙabartar, wanda suke kabbabari da kuma addu'o'i da fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa ya huta, Allah ya sa can tafunan, kamar yadda dai wasu al'umma suke faɗa. Haka zalika shehin malamin dai ya yi Mutuwa wacce ake kyautata masa zato tare da kuma yi masa fatan Aljannatul Firdaus, wato aljanna maɗaukakiya, bisa yadda yake ta yunƙuri da kuma ƙoƙarin ganin an haɗa kan al'umma bisa Ƙur'ani da hadisi kafin mutuwarsa. Haka zalika malami ne wanda yake da tsoron Allah da kuma imani da kuma halatto da mutuwar ma a kusa, wanda yake barin ta'aziyya cewar in ya mutu a yi masa addu'a, kamar yadda dai muka kawo muku wani ɗan takaitaccen bidiyo a cikin wannan tasha tamu mai albarka ko a baya. To muna roƙon Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Kamar yadda dai kuke gani mai sauraro, wannan jana'iza tana ta gudana ne a cikin garin Argungun da ke jihar Kebbi, kamar yadda dai al'umma suka yi dafifi, haka zalika jami'an tsaro da kuma 'yan agaji suka ba da gudunmawa wajen ganin al'amarin ya tafi. Haka zalika al'umma da dama ba su samu sun shiga can ciki ba domin gano al'amarin sakamakon dandazo na al'umma, wanda mu ma ba mu samu damar kutsawa ciki ba domin kawo muku yadda al'amarin yake gudana a cikin makabartan nan kamar yadda dai kuke gani. To haƙiƙanin gaskiya babu wani abu da za mu ƙara a kai sai dai mu addu'a tare da fatan Allah Subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya karɓi aikin malam ya kuma saka masa da Aljannatul Firdaus, ya yafe masa kurakuransa, ayyukansa nagari ya karɓa ya kuma sa mai a mizani. Allah ya mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah ka ji kanmu, ka yi mana kyakkyawan ƙarshe. Gaba ɗaya ilahirin al'ummar musulmai da suka riga mu gidan gaskiya, malamanmu da iyayenmu, ƙannenmu da kuma matanmu, ‘'yan uwanmu da maƙwabtanmu, Allah muna roƙon Allah ka ji ƙan kowa da kowa, ka gafarta masa, ka sa Aljannatul Firdaus ce makoma. Allah mu kuma da muke raye a cikin doron ƙasar nan, Allah idan tamu ta zo muna roƙo Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Allah ka yi mana gamdakatar, ka gyara mana halayenmu, kurakuranmu kuma mu ma Allah ka yafe mana. Allah ka yi mana gamdakatar, Allah ka ba mu ikon gane gaskiya gaskiya ce, ka ba mu ikon binta, ka ba mu ikon gane ƙarya ƙarya ce, ka ba mu ikon guje mata a koda yaushe. Allah ka ba mu ikon yin kyakkyawan ƙarshe. Mai sauraro, da haka da haka muka kawo maka ƙarshen wannan ɗan takaitaccen bidiyo da muka tsakuro muku a jana'izar shehin malami Sheikh Abubakar Giro Argungun, wanda muke fata da kuma addu'a Allah ya sa ya huta. Mai sauraro, sai mu ci gaba da kiyayewa da aiki tuƙuru don ganin cewar mun cika da imani tare da aiki nagari. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah ka yi mana gamdakatar, Allah ka ji ƙan shehin malami Sheikh Abubakar Giro Argungun. Mai sauraro, bisalam, a huta lafiya.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.